Masu kallon mu da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na musamman da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, inda za mu tattauna akan kaddamar da aikin haƙar mai da gwamnatin tarayyar Najeriya ta hannun kamfanin NNPC aka fara a jihar Nasarawa. Shugaba Buhari a jawabinsa na musamman na saƙon fatan alkhairi ya nuna cewar wannan aikin da aka fara wata dama ce da 'yan Najeriya suka samu na lurwatar arziki ga al'ummar Nasarawa da kuma ƙasar Najeriya baki ɗaya. Ya ce za a yi amfani da wannan muhimmin aiki wurin samar da ayyukan yi, inganta rayuwar jama'a da kuma faɗaɗa tattalin arziki na Najeriya. Don haka ya zama wajibi mu gayyato gwamnan jihar na Nasarawa domin mu tattauna akan muhimmancin wannan aikin, da yake kuma shi ƙwararre ne akan al'amarin da ya shafi haƙar mai, zai ƙara mana haske akan nasarar wannan aikin da abin da aka hango da kuma abin da aka yi sare lallai za a samu wannan haƙo mai ya kawo a jihar Nasarawa da kuma Najeriya baki ɗaya, musamman idan aka yi la'akari da ayyukan da kamfanin NNPC yake yi a wasu sassa na Najeriya, har ma da jihar Bauchi, inda shi ne na baya-bayan nan yankin da aka samu har aka kaddamar da fara aikin haƙo mai a wannan jihar. Injiniya Abdullahi, barka da zuwa wannan shiri na musamman.
To, assalamu alaikum.
Kwanan baya da aka ba da labarin cewa an samu nasarar hangowa ko leƙo cewar akwai mai mai albarka da kuma zai zama abun kasuwanci a jihar Nasarawa, ka yi bayanai a wannan shirin da muka gayyato ka, inda ka faɗi yadda aikin zai kasance da kuma moriyar da al'ummar Najeriya, musamman arewa da Nasarawa, za su samu a sanadiyar wannan aikin da aka fara. A lokacin na tuna ka yi albishir na cewar ba wai gwamnatin tarayya ce kaɗai za ta yi ba ko kuma kamfanin NNPC, a'a, har da jihar Nasarawa abin da za ta samu za ta gutsura wani kaso domin sauran jihohi na arewa da sauran ƙasar Najeriya a samu baki ɗaya. To da farko, ya wannan aiki aka ƙaddamar da shi?
To, assalamu alaikum. Na farko, kamar inda muka yi bayanin kwanan baya, muka ce da ku in Allah ya yarda cikin 'yan kwanaki kaɗan ita kamfanin NNPC za ta zo ta fara haƙan wannan mai. So za ta yi wato abin da muke kira rijiyan farko. Domin haƙan mai irin wannan yakan shafi ayyuka ne daki-daki. Na farko za a yi wannan rijiyan a lokacin da aka tabbatar akwai mai. To lokacin aka, domin haƙa rijiya irin na mai ba ƙaramin aiki ba ne. Za a haƙa ne zai kai kilomita 10 zuwa ƙasa ko fiye da haka nisan a zurfin wannan rijiya. To saboda haka abu ne da ake haƙa, akwai aiki sosai a kai. So to shi yasa da aka fara maganan sai su NNPC suka zo suka bamu labarin cewa in aka zo za a haɗa kamfanoni, a haɗa program da za a yi. To yanzu kamar inda dai ka ga jiya mun yi, an riga an fara. Wato an zo an riga an fara duka shirye-shirye na haƙan wannan rijiyan dama. Jiya abin da kawai muka yi tabbatarwa ne cewa an zo da babban inji wato rig, wanda shi ne yake haƙan irin wannan. An sa rig, an kuma samo ma'aikata, an ƙare. An kuma samo duk waƴansu abubuwa, na'urori da za a sa saboda haƙan wannan rijiya. To yanzu maganar da nake da kai, ana nan ana haƙan wannan rijiya. To in aka haƙa, daga nan za a fara maganar mai. You know, yaya mai zai fito, yaya za a yi da man, yaya idan man ya fito daga wajen me za a yi da sauransu. To yanzu abin da muke ciki kenan.
Yanzu idan muka yi ta yadda al'umma za su fahimta, shin idan aka haƙo man nan, ta wace hanya zai bi ya fita jihar Nasarawa har ya je inda za a sarrafa shi ko inda za a saida shi?
Ok. To na farko, ita kamfanin NNPC, saboda man farko a Nigeria da aka fara haƙa a shekaran 1950 da wani abu, lokacin da ake, lokacin su Tafawa Balewa suna da rai. A wannan lokaci da aka fara haƙa a jihar Bayelsa, To an ɗauka man Najeriya yana Niger Delta ne kawai. To saboda haka an yi ta yin aiki na pipeline, don shi mai da pipeline ake fitar da shi, ta bututun pipe ake fitar da shi, sannan a kai shi inda za a yi loading shi. Shi ne ake kira terminals. Inda to Najeriya muna da terminals kusan guda biyar ko fiye da haka. Akwai Bonny terminal, Bonny ɗin akwai guda biyu, akwai Escravos, akwai su dai, suna nan a sheri sheri da Brass da sauransu. To shi yasa idan aka fara a wannan aikin a nan arewacin Najeriya ba pipeline. To tunda ba pipeline, kaga ba inda za a ɗauki man a kai shi inda ake lodi. Shi kuma mai ana lodi shi ne ta jirgin ruwa. To mu kuma ba mu da ruwan da za a yi lodi ta jirgin ruwa. To yawancin abubuwan da suka sa haƙan man arewacin Najeriya dama ya zama da wuya kenan. To amma yanzu da yake technology ta dawo da hanyoyi da za a yi, to sai aka mu namu irin na jihar Nasarawa zai zama irin na jihar Gombe ne. Inda aka haƙo man a nan ne za a tace shi. A nan ne za a fitar da gas, a yi amfani gas ɗin da za a yi amfani da shi a yi wanda za a ƙona a ƙona. A nan ne za a yi fertilizer, don ka san daga cikin man ɗin ana iya yin fertilizer na aikin gona, urea.
Takin zamani.
A nan ne za a yi power, shi electricity da ake iya yi. To duka daga nan ne, daga cikin wannan wurin za a yi. To saboda haka abin da za a fitar da shi daga wajen direct mai da aka riga aka tace ne, wato kamar fetur da diesel da kerosene da kuma man jirgin sama da ake kira ATK, wato aviation fuel, shi ma kamar kerosene yake. To su ne za a yi su waɗannan guda huɗun, to su za a rinka fitar da su kawai direct daga wajen. Don haka ba za a ɗauki man a je a yi lodi a kai shi ko Port Harcourt a fitar da shi ko wani abu, ba za a yi wannan ba. Komi za a yi shi ne a wajen. So za a gina refinery a wajen, za a kawo gas turbines wanda za su yi generation na lantarki a wajen, za a kawo plant da zai yi fertilizer a wajen, duka da abubuwan. So shine ake kiran shi integrated field development. To abin da za a yi kenan.
To yanzu menene mataki na farko? Shin na man fetur ne da diesel da kananzir, ko kuwa an riga dai an tsara dukkan waɗannan ɓangarorin cewa lokaci ɗaya za a fara yin su?
Inda harkan yake ana ɗauka daki-daki ne, ɗaɗɗaya ne za a ɗauki step ɗin by step. Number one, shi wannan rijiyar da ake haƙa muna kiran shi exploration well, wato shi rijiya ne kamar na nemowa, nemo mai. An san akwai man amma dole sai an bi wannan ƙa'idan. So exploration well za a gina. In aka yi za a fito da man. In aka fito da shi aka gani, to ƙa'ida kuma na haƙan mai shine sai an koma an sake haƙan abin da ake kira appraisal well. Wato shi wannan shi kuma daga nan ne za a iya cewa to eh lallai man nan ga inda yake, ga inda yake, sannan ga irin man. Abu ne dai kawai na ƙa'ida da ake bi. In ba haka ba yanzu za mu iya sanin wani irin mai ne. To amma ya zama ƙa'ida inda ake bin doka na haƙan mai. To sai an yi wannan appraisal well. To dan ne za a fito da analysis ɗin kuma a faɗi. To in aka yi wa'annan shine su wanda za su sa kuɗi a wannan waje. Don ka san ba NNPC za ta sa kuɗin ta zalla a wajen ba. Akwai wanda za su zo su sa jarinsu a wannan waje. To lokacin ne in suka ga wa'annan biyun hankalinsu zai kwanta. Eh to komi ya yi daidai. To daga nan sai a ce za a yi developing ɗin development wells, wato rijiya nawa za a yi daga rijiyoyin, kuma daga nan ne za a haƙa, za a ɗebo man a fito da shi. To in aka fito da shi to an yi na farko kenan. To sai kuma ayyukan da za a yi da man. Domin daga nan in aka riga dai aka gama program na development, to daga nan kuma ana gina refinery. Ana fitowa da man ana refining, ana fitowa da man ana refining. To kaji yanda abin yake. So abu ne wanda zai iya ɗaukan wajen shekara 2 nan gaba ko a little fiye da haka ma, bisa ga saurin da su wanda za su sa kuɗinsu a wajen suke ciki.
Idan aka haƙo man nan kuma ka ce daman ba kamar ta bututu ne za a riƙa ɗaukan man zuwa waɗansu gurare da aka saida ko za a saida ba. Kana nufin ba za a riƙa tura man zuwa kamar jihohin kudancin Najeriya inda ke da man ba? Kuma shin Najeriya ce kaɗai za ta sha mai ɗin, ko kuwa za a iya saida wa 'yan ƙasashen waje? In za a saida wa 'yan ƙasashen waje, ya za a fitar masu ya fitar zuwa wasu ƙasashen?
Very good.
Wato ka yi tambayan nan daidai lokacin da wani abu yake faruwa yanzu a duniya. Bari in gaya maka wani abu da yake faruwa duniya yanzu da yawancin mutane ba su sa ido sun sani ba ma. Maganan da nake da kai yau, kamfanin Saudi Arabia tana sayan diesel daga Russia. Saudi Arabia ta fi Russia yanzu haka sun sayi a lita wajen miliyan 2 da wani abu a cikin wata ɗaya da ya wuce ɗin nan. Saudi Arabia ta fi Russia yawan mai. Ita ne na biyu a duniya. Russia su ne na uku a duniya. To don haka sai mutum ya tambaya, don me Saudi Arabia za ta sayi mai daga Russia bayan ita tana da shi? To abin da yake faruwa shine yanzu man da Saudi Arabia take yi don ita ta yi amfani da shi da, yanzu tana fitarwa da shi ne ta sayar a duniya. Man da take suwa da shi daga Russia yanzu shine suke amfani da shi. To wannan wani hira ne na awa 2, don haka bari mu tsaya nan. To sai mu koma kan tambayanka. Yawancin manmu yanzu da ake a refineries ɗinmu na Port Harcourt, na Warri, yawancin man shi ne ake ɗauko shi kuma da wanda ake shigowa da shi daga waje, shi ake ɗauko shi yanzu a zo mana da shi arewacin Najeriya. To yanzu aka ce a Gombe da a Nasarawa ana yin mai. To in Najeriya ta ga dama, kuma abin da Najeriya kamata ta yi kenan, saboda wannan abin da na gaya maka tsakanin Saudi Arabia da Russia. In Najeriya tana da dabara yanzu, sai ta ce to shi kenan, duk man da ake yi daga Port Harcourt, daga Warri, daga ma Lagos na Dangote, duk za a fitar da shi duniya saboda mu samu foreign exchange.
Kuɗin shiga.
Kuɗin shigowa. Duk mai da ake yi yanzu daga Nasarawa, daga Gombe, shine za mu yi amfani da shi a Najeriya. Saboda haka motocin nan suka tashi yanzu, maimakon motoci su rinka ɗauko mai daga Lagos suna zuwa da shi arewa, sai kuma ya zama daga arewa ana ɗauka zuwa da shi Lagos. To wannan strategy kenan kuma na dogon lokaci.
To amma zai yiwu a yi wani tsarin da za a daina loda mai tsakanin arewa zuwa kudu, alal misali ta tireloli, a riƙa yin shi ko ta bututu ko kuma ta jirgin ƙasa?
To yanzu maganar da nake da kai, a rashin kula da kayanmu da muke da shi, kamar depo, depo za ka kira shi kaya ne ko me za ka kira depo? Rashin kula da pipelines ɗinmu da muke da su a Nigeria shine mai jawo motoci suka yi yawa a hanya. Idan ba haka ba, yanzu ana iya tura mai daga Calabar, domin akwai depo a Calabar. Za a iya turawa daga Calabar a zo da shi Makurdi depo. Daga Calabar kuma ana iya turawa direct zuwa Yola. Daga Yola akwai pipeline. Daga Yola za a iya tura mai zuwa Maiduguri. Duka waɗannan wurare da na gaya maka akwai depo. Now daga Warri za a iya turo mai shi kuma ya taso zuwa Ilorin. Daga Ilorin a turo zuwa Abu Suleja. Daga Suleja za a tura man nan zuwa Kaduna Depot. Daga Kaduna Depot zuwa Kano Depot. Wannan man zai zo ya wuce ta Minna Depot. A Minna ma akwai depo. Daga Lagos za a iya ɗaukowa shi kuma mai da ya fito shi ma daga depo zai iya zuwa Ibadan. Daga Ibadan ya sake zuwa ko Ilorin ko kuma ya zo Bida. Daga nan ya zo Suleja ya haɗa. Duk inda na kira maka ɗin nan akwai depo. Bayan akwai dai haka Jos. Jos akwai depo. Shi ba daga Makurdi za a iya pumping zuwa Jos Depo. Shi ne kuma zai kama zuwa Gombe. Shi ma Gombe akwai depo wanda shi ma ya haɗa da Maiduguri. Duka waɗannan pipelines ne a Nigeria. Suna nan amma ba amfani da su.
Yanzu suna gyaruwa? Tunda na san kamar su Gusau akwai, Kano ma akwai ko?
Exactly.
Yana yiwuwa a ce akwai wani tsarin da za a gyara su, domin abin da yasa na matsa da wannan tambayar shine mafi yawan matsalolin da ake gani yana shafuwar sai da mai ko sarrafa shi ko rarraba shi a Najeriya ya ta'allaka ne akan amfani da motoci.
Haka ne.
Kuma kamar zamanin ya zo ta yadda za a iya rage dogara akan motoci inda akwai irin waɗannan depo-depo da ka ambata.
To yanzu duka akwai depo, akwai pipelines. Amma pipelines ɗin nan yawancinsu sun lalace, ba a kula da su ba. Yawancinsu kuma sun yi tsatsa. Yanzu kamar akwai wani depo wanda zai baka mamaki daga Mosimi a Lagos, wanda aka yi shi musamman wannan depo ɗin don jet fuel, wato man jirgin sama daga Mosimi a abin nan, shi ne wannan depo ɗin ya zo Ikeja. So bai kamata a rinka ɗaukan jet fuel a cikin gari ba, don jet fuel kerosene ne, yana kama wuta da wuri. To amma yanzu haka ake ɗaukan shi. Ka shiga wani hira kuma daban shi ma. Saboda haka shi kuma wannan haka ne, in ka tashi yanzu daga Mosimi, to pipelines ɗin ba zai gyaru ba, domin yanzu an yi gini na gidaje da waɗansu abubuwa da yawa da ya shafi wannan pipeline ɗin. Saboda haka yawancin inda ake gyaran pipeline saboda a yi maintenance ɗin shi, ana abin da muke kira pigging ne. Pigging ɗin wato ana ɗaukan wani abu ne mai ƙarfi, kamar ƙarfe wanda ya kusan inside diameter na pipe ɗin, sai a tura shi ta nan, sai ya fita ta can, sai ya wanke layin. To yanzu baka isa ka yi pigging layi ɗin ba na Mosimi zuwa Ikeja. Wannan tun na MD ɗin AP mun yi ta ƙoƙari mu ga abin nan, amma bai yiwu ba. So irin su za ka yi ta gani, damuwarmu da muke da su kenan ko ina da ina. Shi yasa yanzu ba a iya pumping ɗin mai daga Warri zuwa Suleja. Dole sai motoci su taso daga Lagos ko su taso daga Warri su zo, sannan su sauke man a depo na Suleja. Kaji. So wayannan kuma wani different problem muke da shi a Nigeria wannan, sai ran da Allah ya kawo gyaran su. So shi kuma wannan wani magana ne daban.
Masu kallon sauran mu, firatan musamman ce muke yi a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM da gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wanda muke tattauna nasarar da aka samu na fara aikin haƙo mai a jihar Nasarawa. Za mu je hutun rabin lokaci kaɗan, idan muka dawo za mu ɗora mu ji yadda wannan aikin da aka fara na haƙo mai a jihar Nasarawa zai canja rayuwar al'ummar jihar da kuma Najeriya baki ɗaya. Sai a dakace mu.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo. Farin wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo, katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo, farin wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga. Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso. Kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar kuku. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren.
Audugar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da maƙudan hujjoji na faɗa don gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Rediyo Vision yake da su gami da tashar talabijin na Farin Wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka Mungadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo, kana da ɗungurin gumma ɗingim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba. Za ji mu a cikin tashoshinmu na Vision, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a Farin Wata sha kallo.
To da lafiya ta musamman ce muke yi da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, akan aikin haƙo mai da aka fara a jihar Nasarawa a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. To gwamna, kamar da na ce kafin mu je wannan dan hutun, na yi magana cewar ta ina ta yaya, kamar da shugaba Muhammadu Buhari ya faɗa cewa wannan aikin zai canza rayuwar al'ummar Nasarawa da kuma Najeriya baki ɗaya ta fannin tattalin arziki, bunƙasa rayuwa, kawo wadata da kuma samar da zaman lafiya domin aikin yi zai samu.
To zai taimaka ta hanyoyi daban-daban da kuma yawan gaske. Hanyoyin ma suna da dama. Na farko dai, su mutanen jihar Nasarawa tukuna, hanya ne da za a kawo na ɗaukan mutane aiki. Harkokin arziki zai bunƙasa saboda arziki zai zo. Wayannan manyan kamfanoni za su zo, za su sa jarinsu, motoci za su rinka shigowa suna kwasan kaya, mutane za su samu aiki, tattalin arziki zai tashi. Wani zai zo ɗan filin shi ne zai sayar, ya gina gidaje, ya samu masu haya da sauransu. So maganan da ya tattalin arziki wannan babu shakka za a samu ci gaban wannan. Ko jiya da muka tafi, wani abin mamaki, kaga dai yanzu an fara aikin kenan, amma ni da Tanko Almakura, tsohon gwamnan mu, muna cikin mota, yana nuna min waɗansu wanda suke aiki yanzu haka a rig ɗin, waɗanda 'ya'yanmu ne na Obi da Assakio. Kaga an fara ɗaukan mutanenmu kenan aikin. To wannan ya faranta mai duk abin da nake so ni in gani kenan. So to kaga wannan za a samu wannan, sannan mutanenmu za su samu experience na irin wannan aikin. Saboda nan gaban aka buɗe ta wani waje, kaga za su iya tafiya su yi ayyuka a can. To sun samu ilimin abin. So an samu wannan na biyu. Now, kuɗaɗe da za su ringa shigo mu jihar Nasarawa, kaga dole za su ƙaru. Saboda ko da 13% derivation da ake bayarwa da doka ta ce a bayar, to kaga za su ƙaru. Don haka gwamnatin da za ta zama a kan gado za ta samu kuɗaɗe fiye da inda ake samu yau. Don haka za ta iya taimakawa mutane da ayyuka na wayannan abubuwa da suke kan gaba na maganan mai. Bayan wannan akwai security tukuna na ƙasan nan baki ɗaya. Yanzu yawancin man nan da ake haƙowa ake samu suna Niger Delta ne. To kar Allah nuna mana da irin wannan ranar, amma in yaƙi yanzu ya zo a wani wuri kamar Niger Delta, kaga Najeriya ba ta da wayansu wurare kenan da za ta yi. To saboda haka idan akwai mai a arewacin Najeriya, shi yasa nake cewa Najeriya wannan riba ne ga Najeriya baki ɗaya, ba ma maganan jihar Nasarawa ba ko arewacin Najeriya. Saboda yanzu wani abu ya faru ba a iya ɗauko mai daga Niger Delta, to ya za a yi kenan a arewacin Najeriya? To amma kaga idan akwai a nan, to ko me zai faru, kaga za a iya ɗiban mai daga nan a kawo shi arewacin Najeriya, za a ɗiba daga nan kuma a koma da shi a Southern Nigeria, kudancin Najeriya. To duka irin wayannan abubuwan su ne duka suke kan gaba da za su taimakawa. Babban magana shine kuɗaɗe da suke shigowa. Domin yanzu idan ka saurari NNPC jiya abin da suka ce, a yanzu haka suna da ajiyayyen mai, wato reserve kenan ko? Suna da reserve na fetur biliyan 37, abin da suke da shi kenan, 37 billion barrels na mai.
Gangan mai.
Na gangan mai. To abin da suke son su zama suna da shi yanzu a ajiye shine su zama suna da biliyan 50. Idan so suna bukatan biliyan 13. To kuma suna sa idon cewa a wayannan wurare biyu tsakanin Nasarawa da Gombe za a iya samun yawancin wannan biliyan 13. To kaga ya ƙara ma ƙasa arziki, arzikin ƙasa ya tashi. Sannan kuɗaɗen kuma da in aka tashi ana sassayar da wayannan, domin arzikin ƙasa ya tashi, aka ce Najeriya tana da irin wannan arzikin a ƙasa, Da take fitowa da shi. To nan gaba manyan ƙasashe da za su iya ba Najeriya bashi ko su ba Najeriya wani abu, sun san Najeriya tana da wannan arzikin, to za a iya ba mu fiye da haka. So duka wayannan su ne ci gaban da mai zai iya kawowa.
Shin za a iya samu bayan wadatuwan man da za a samu a sassa daban-daban na Najeriya, shin wannan zai sauke farashin shi ya zama an yi rangwame kansa fiye da yadda ake gani yanzu, kuma ka auna da cewar ana tunanin janye tallafin da gwamnati take badawa a ɓangaren mai na Najeriya, wanda ya zama babban lalura, hanyar kama hasarar kuɗaɗe na ƙasa, wanda gwamnatoci daban-daban sun koka, amma gwamnatin ta shugaba Buhari tana cewa za ta janye wannan tallafin kafin sabuwar gwamnati ta shigo?
To shi yasa okay, ni inda na faɗi maganan na faɗe shi ne daga a reverse. Ina cewa misali za mu rinka fitar da mai ɗin nema waje mu samo kuɗi. To ma'anan wannan shine inda muke shigowa da mai daga waje yanzu har gwamnati take ba da wani rangwame, wannan ya ƙare ma kenan. Kaji yanzu ba za a sake yi ba kenan. Saboda yanzu dalilin da muke yin wannan dan ba mu da man ne a Najeriya, shi yasa muke shigowa da shi daga waje. To amma yanzu in muna da shi a nan, kaga ba amfanin a shigo da shi daga waje. Kuma me yasa mai ɗin nan yake tsada ne in muka shigo da shi ake biyan rangwame da yawa? Na farko mun ɗauki crude oil ɗinmu daga nan, mun biya kuɗin jirgi daga nan ya tashi ya je Europe. Ko an je Europe an je an yi tace wannan mai. Mun sake biyan kuɗin jirgi an dawo da wannan man. Ka gane ko? To kaga wani sabon abin nan. Sannan mun saya man a farashin da ake sayar da shi a duniya. Ba za a sayar mana da shi cewa dan mu ne muka sayar musu, a'a, a sayar mana da shi a wani rangwame ba, a'a, an sayar da shi. Bayan haka waɗanda suke shigowa da wannan man za a ba su wani ƙazamin riba na shigowa da shi. To duk inda kuɗaɗen suke lalacewa kenan. To amma ba haka ba, idan yanzu komi za a yi ne a Najeriya, ka yi mai ɗin nan a Gombe ko a Nasarawa, an yi refining ɗin shi a Gombe ko a Nasarawa, an ɗauka kawai daga mota, kaga duka wayannan kuɗaɗen asara da yawa da aka tara duk ba za su zama ba su kenan. To don haka kaga kuɗin mai, in dai gwamnati tana da tausayi lokacin ba za ta duba farashin duniya ba, sai ta tausaya wa mutane, sai a sayar da shi a farashin da aka yi shi. Saboda abin da ya sa yanzu mai yake da daɗi kenan a wayansu ƙasashe masu kuɗi, ba wai don ya fi sauƙi ba a can ba, domin ko a Saudi Arabia yanzu za ka ga mai yana da tsada, saboda su ma suna bin farashin a duniya ne sai su rage. Amma mu muka ga dama za mu iya cewa mun rage ma fiye da haka, saboda mu muke man da kanmu.
Za a iya cewa karya darajar naira ko rashin ƙarfin darajar naira a idon sauran kuɗaɗen duniya shi ya sanya dama man yake tsadar gaske har ake kokawa. Don haka idan babu buƙatar a auna shi da kuɗin wata ƙasa ta duniya, ashe man rangwamen shi zai tabbata, tunda ba so shi za a yi daga waje ba, daga cikin gida ne ake yin shi. Kuma ko da naira ta Najeriya ba ta da ƙarfi, kamar da kace, idan gwamnati ta ga dama za ta iya saida shi bisa ga ƙarfin naira a cikin ƙasar, ko?
Da kyau kuwa.
To ka faɗi kwanan baya cewar al'ummar Najeriya, sauran jihohin arewa ala misali, za su ci moriyar wannan tsarin, a wannan kuɗaɗen da jihar Nasarawa za ta samu bayan dai ƙasar Najeriya za ta same shi. Ya za ku aiwatar da wannan manufar ta yadda sauran jihohi za su ci moriyar arzikin man jihar Nasarawa, ko da yake ba a jihohin ne ake haƙo shi ba?
To wato ni a doka nake so da mu yi a jihar Nasarawa, amma ka san ita gwamnati canzawa take yi. Zan iya yin doka yau, wani gwamna ya zo ya canza ya ce shi bai yarda da wannan dokan ba. Amma ni a tunanina, tunanin da nake yi shine ina so wannan man arewacin Najeriya ta gani gaba ɗaya manta ne, Najeriya gaba ɗaya ta gani manta ne. Idan aka ɗauki wannan 13% derivation aka bamu, aka ba jihar Nasarawa ko aka ba jihar Gombe, in ni ne nake mulki a wannan lokaci, abin da zan so shine zan so wayansu 'yan uwanmu wayanda ba su da man tukuna su ɗan samu albarkan wannan abin. Misali za a iya cewa to wannan kuɗin da ya zo gashi an aje shi daban, an cire wani sashe na wannan kuɗin, a ce to duka jihohin arewa wannan za a yi aiki kaza, wannan za a yi aiki kaza, wannan za a yi aiki kaza, daga cikin wannan kuɗin za a cire a yi, saboda mutane hankalinsu ya kwanta su ga abin nasu ne. Kaji kuma wannan in aka yi wani abu kamar haka zai kama arewacin Najeriya haɗin kai. Za a ga to arewacin Najeriya yanzu ɗaya muke. Zai kuma nuna wa waɗansu daga jihohin kudu cewa ai wannan abin da arewaci ta Najeriya suke yana da kyau. Mu ma bari mu yi haka saboda mu ma mu haɗa kan mutane. To ka ji, to ni tunanina kenan. To amma ka san kana naka ne, Allah na nashi. Yau ni ne gwamna, in man nan ya fito yau, tunanina kenan. Amma randa idan amfanin nan ya fara zuwa, ba ni ba ne gwamna, kila wani ne gwamna ba shi da irin wannan tunanin, to kaga ba zai yiwu ba. So shi yasa lokacin na ce da kai ni da irin tunanina kenan, saboda haɗa kan arewacin Najeriya baki ɗaya, arewacin Najeriya ta ga cewa wannan arzikin ba na jihar Nasarawa ba ne kawai, namu ne gaba ɗaya, namu na sauran jama'a. Ka ji ni tunanina kenan.
To a ƙarshe, babban matsalar da kudancin Najeriya ke fuskanta ko jihohin da ake haƙo man nan shine tashe-tashen hankula na matasa, ƙone bututun mai, satar shi, wato ta'addanci da ya yi ƙarfi a wannan ɓangare. Wannan arziki ne amma ya haifar da wannan masifar. Ya za a yi wannan arzikin na jihar Nasarawa, ko a ce har ma jihar Bauchi ko Gombe da nan ma aka samu arzikin mai, ba zai zama lalura da mutane za su riƙa fitina, tashin hankali, kashe-kashe, kone-kone da dai sauran abubuwa na ta'addanci ba?
To na farko shine ba za mu so a yi kuskuren da muka yi ba. A kuskure ne guda biyu aka yi da bai gyara abu ɗaya ba. Na yi aiki sosai a kamfanin mai wanda ya shafi kudancin Najeriya. Na zauna a Port Harcourt. A wani lokaci za ka ga kamfanin mai suna da camp ɗinsu a inda manyan ma'aikatan man suke. A wannan waje akwai wuta, akwai ruwa mai kyau, akwai abinci, restaurant masu kyau, akwai komi mai daɗi. In ka fita kaɗan a cikin gari sai ka ga abubuwan ba haka suke ba. To sai kawo gaba tsakanin mutanen nan, suna cewa, to ku ga inda kuke zaune, na jin daɗi, na nishaɗi, na abubuwa, ga ku fita ku yi wasan ƙwallo, ku fita ku yi wannan, ku yi wannan. Mu gashi nan muna cikin kwatami, ba makaranta mai kyau, ba abinci mai kyau, ba asibiti mai kyau ba. To wannan abin shi ne kawo wannan damuwan da farko. Ka gane ko? So don gaskiya ya kamata ka faɗe shi tun abin nan mutane su fahimta. To shi yasa ni nake ganin mu ƙoƙarinmu mu tabbatar ba a sake samun irin wannan damuwan ba. To in kuma aka yi ba a samu wannan damuwan ba tun da farko, to idan Allah ya yarda abin zai zo da sauƙi gaba. Kaji, to shi yasa yanzu mutanen mu a ɗauke su aiki suna cikin wanda za su yi aiki, a ɗauke su kaza suna cikin, to sai abin ya zo da sauƙi. Kaji mu tunanin mu kenan.
So akwai tunanin cewar maimakon kamfanonin nan su kaɗai su yi nasu daba inda za su riƙa shagulgulansu, shin za a zo a gina makarantu, asibitoci, samar da wasu abubuwa na jin daɗi ga al'ummar yankunan domin kada irin wannan gabar ta ƙarfafa kenan?
Eh, saboda kaga yanzu misali NNPC gaskiya sun yi ƙoƙari. A lokacin da aka fara maganan man nan a Keana aka fara. NNPC su suka je suka gina makeken masallacin da ke ƙofan sarkin Keana. Su suka yi waɗansu hanyoyi na wannan waje na Keana. So kaga tun ma ba a fara haƙan man ba a Keana suka zo suka fara waɗannan abubuwa saboda mutane su ga arzikin ana ci ne tare da su. To sai kuma man ya zo ya fi yawa a Obi, shine sai aka je Obi. In ba haka ba kaga a Keana ai an riga da an ɗauki salon za a yi musu ƙoƙari, ana musu waɗansu abubuwa kamar haka. To yanzu haka Obi ma kaga yanzu NNPC ta fara yin hanya. Daga nan na san daga nan za ta zo ta gyara hanyar da ya tashi daga Obi ya haɗa da Assakio. Saboda ko da mutanen su su zo suna bi da sauransu. Daga nan za ka ga makarantu an fara. Za a abin nan ba za a ce kowa zai zauna a waje ɗaya ba. Ai ko ina kowa akwai inda Allah ya ajiye shi zai iya zama. Amma in dai su mutane suna ganin ana musu kaza, ana musu kaza, ana musu kaza, to za ka ga hankalinsu yana kwance. To ba a nan wannan kenan.
To masu kallon sauran mu, saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a wannan fira ta musamman da muka yi da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wanda ya tattauna da mu akan aikin haƙar mai da aka fara a jihar shi ta Nasarawa. A madadinsa da sauran abokan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa wurin gabatar da shirin, nake muku fatan alheri da kasancewa cikin koshin lafiya. Sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.